To shi kenan ya yi, to liman bismillah. Ba sai ka yi wani dogon karatu ba. Aha, to yanzu ga liman ya yi kabbara, mamu sun yi kabbara a bayansa. Yanzu yana tsaye yana karatu, saura ruku'i. Idan ya yi ruku'i duka sahu biyun za su yi ruku'i tare da shi. Aha, yanzu kaga sun yi ruku'i duka sahun. Wannan ana yi ne idan abokan gaban suna ta gaba kenan. Aha, sai ɗagawa, za su ɗaga tare duka. To ga liman da mamu duka sahu biyun sun ɗaga, yanzu za a je sujjada. Idan an za a je sujjada to sahun baya ku za ku tsaya, ba za ku bi su ba. Yanzu su wannan sahun baya sojoji ne masu gadi, don kada in an yi sujjada duka kai ƙasa abokan gaban su zo su afkawa mutane. Yawwa, yanzu an ɗaga daga sujjada na biyu, za na farko kai za a je na biyu yanzu. An je sujjada na biyu, yanzu za a ɗaga. Yawwa, to yanzu sahun gaba tare da liman sun gama sujjada, yanzu sahun baya kuma ku za ku yi sujjada. Dama ai kun riga kun yi ruku'i, sujjada yanzu za ku tafi. Yawwa, za a yanzu yi sujjada sun ɗaga, za su je sujjada ta biyu. To nan ne inda aikin yake. Yanzu idan kun tashi za ku dawo gaba, sai sahun gaban su koma baya. Aha, za ku buɗa. Da 'yan agaji muka samu sun saba fareti, don haka sun san da tintinin sun yi. Yawwa, to yanzu kun ga sahunmu na baya sun dawo gaba, na gaba sun koma ba. Yanzu liman yana karatu tare da su, zai yi ruku'i yanzu. Yawwa, ya yi ruku'i, duka za ku yi ruku'i ai. Aha, to sai ɗagawa daga ruku'i, za ku ɗaga duka tare. Liman bismillah. Wani mamun ya riga liman ɗagawa. Yawwa, to yanzu sai sujjada. Yanzu sahun baya ku za ku tsaya, ba za ku yi sujjada ba. Sahun gaba wanda da shi ne na baya. Yawwa, yanzu sahun gaba tare da liman sun yi sujjada na farko, za su ɗaga zuwa zama. Yawwa, yanzu za su dawo sujjada na biyu bayan ɗagawa a na farko. Yawwa, to liman ɗaga. To yanzu liman ya ɗaga, za ka zauna ka yi, an gama sallan kasaru ne. Saboda haka ku yanzu za ku yi sujjada sahun baya. Yawwa, liman yana nan yana jiran ku, zai yi ta addu'o'i cikin tahiya. Ba sai an daɗe a sujjadar ba, tun da ya yi abin nan ne, gwaji ne. Yawwa, to shi kenan, yanzu sai a yi sallama. A liman za ka jira su su ma su yi tahiya. Shi kenan an gama tahiya, yanzu sai sallama. To za ku yi sallama dukanku. To wannan shi ne ainihin wannan samfurin wanda shi ya fi wahala a cikin sifofin sallan tsoro. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ga mutane sun fahimci yadda ake yi. An gane duka? Alhamdulillah.